Assalamu alaikum jama'a. Sunana Bello Kano. Harka na cryptocurrency, digital economy yana ci gaba da yaɗuwa, musamman ma daga yanzu zuwa end of 2021 an shigo wani era da ake kiran shi na bull run. Bitcoin zai tashi and zai zama yana da daraja da yawa. Hakan zai sa jama'a da dama kowa ya ga cewa he want to take the next Bitcoin. Saboda haka za a fito da coins da yawa, za a fito da programs da yawa da za muku alkawari a ce ka sa naira kaza, duk bayan kwana kaza za ka samu 2% ko bayan month za ka samu 20%. Coins ba kawai haka ake yin su ba, ana ba su use cases ne. Musamman yanzu bari in ba ku misali. Idan da wani zai yi petroleum, misali a ce coin na fetur wanda shi za ka biya ka karɓi fetur, kaga wannan yana da usability. Coins ɗin nan kowa za ka iya yi, musamman idan ka san yanda ake yi. Akwai proof of work, akwai proof of stake, suna nan da yawa da an fito da su. So ilimin abun shi ya fi komai muhimmanci. Ya zama lallai wajibi in musamman matasa, wannan abin naku ne, na zamanin ku ne, ku ne kaɗai za ku yi wannan abin kuma ya yiwu. Ya kamata ku nemi ilimin abin. Don't invest your money in what you cannot afford to lose. Ilimin abin shi ya fi muhimmanci. A Najeriya akwai masana that are called professionals. So I advise you, whatever you want to do with your money, seek the advice of professionals. We have money in Nigeria. Bincike ya nuna komai a yanzu ya koma intanet. Kuɗi ya koma intanet. Hada-hada ya koma intanet. Waya ita ce ginshiƙin abin da kome mutum zai yi ya samu duk abin da yake so a ciki. Ba mu da ilimi na digital economy. These are not the courses that we were taught in the university. Until today, these courses are not available in our universities. People suna koyan wannan ilimi ne based on research and the availability of internet. I advise the use of our generation. We should use our digital skills in a legitimate way to enhance and better the lives of our brothers, our sisters, and our society. Kada mu je mu kasance mun ɗauki ɗaya hanyar, hanyoyi guda biyu ne a ko'ina, akwai mai kyau, akwai mara kyau. I advise cewa idan kun zo investing when it comes to cryptocurrency, do your due diligence. Make sure ka yi bincike, ka san me ake nufi da abin da za ka shiga. Gwamnati, shawara da zan bayar cewa matasa ba su da aikin yi. The only way now they aka creating ɗin aiki for them is through cryptocurrency, through digital economy. And we don't have these courses in the university or primary system. A curriculum ɗin nan, primary, secondary and university, babu waɗannan courses ɗin. Ina kira ga ku, ku jawo hankalin al'umma da kuma wanda suke tsara waɗannan curriculums ɗin. Su yi ƙoƙari su yi introducing ɗin waɗannan courses ɗin right from primary, secondary up to our tertiary institutions. Wallahi idan ba a ɗauki wannan mataki ba, I'm telling you, in the next 30 years za a samu ƙidahuman mutane a wannan society ɗin. Ƙidahuman mutane wanda kuma su ne za su zama leaders ɗin. I hope na faɗa abubuwa da na ga za su amfani al'umma. Make sure you do your due diligence and never invest what you cannot afford to lose. Stay blessed. Bye bye and good night. Thank you.